Biyo bayan sunayen da gwamnan jihar Zamfara Bello Muhammad ya aika zuwa Majalisar Dokoki ta jihar Zamfara na sababbin zababbun kwamishinoni 11, Majalisar ta Dokoki ta jihar Zamfara ta gudanar da hakan, inda ta tantance ta kuma tabbatar da dukkanin sababbin kwamishinonin. Tun a farko da yake karanta takardar da gwamnan jihar Zamfara Bello Muhammad ya aika zuwa zauren majalisar ta dokoki, kakakin Majalisar Dokoki ta jihar Zamfara Alhaji Nasiru Ma'azu Magarya ya karanto dukkanin sunayen zababbin kwamishinonin a gaban zauren majalisa, wanda daga baya ya baiwa sauran membobin majalisar damar soma gudanar da tantance su.
The letter is addressed to the Right Honorable Speaker, Zamfara State House of Assembly, Gusau, forwarding of nominees for confirmation. I am directed by His Excellency the State Deputy Governor, Honorable Bello Muhammad Matawalle Maradun, MON.
Bayan gudanar da 'yar gajeruwar muhawara, dukkanin membobin majalisar ta dokoki ta aminta da dukkanin zababbun kwamishinonin da su je su gabatar da takardun bayanansu a gaban sandar majalisa, lura da cewar kusan dukkaninsu an taɓa tantance su a zauren na majalisa a wasu makamai da suka taɓa yi a baya. Kwamishinonin dai sun hada da Hajiya Zainab Lawal Gumi da Dr. Nuruddin Isa da kuma Muhammad Umar Birnin Magaji da Abdulaziz Ahmad da kuma Ahmad Sharu Anka da Lawal Abubakar Nasiru Zurmi Masama da kuma DIG Mamman Ibrahim Tsafi da Ibrahim Jibo Magayaki da kuma Abubakar Abdullahi Tsafi da Ibrahim Isa Mayana. Bello Sani Maradun.